Mutumin da yake so a rayuwarsa, ko me ya ba da, ko ƙasa ka iba ka ba da, Allah ya yarda da abin da ka ba da. In an jika aka sha a warke, amma da izinin Allah. Da matar take so ta riƙa ba da magani, da wanda yake so ya riƙa ba da magani amma bai da mustajaba, ko me ka iba ka ba da, kana so Allah ya yarda da abin da ka ba da. Kuma jama'a su riƙa zuwa gurin ka. Ga sirrin idaja'a, sirri ne na samun biyan buƙata, sirri ne saukan mustajaba na yankan shakku da izinin Allah. A yi sharing dan al'umma Annabi Muhammadu su karu. So duk mutumin da yake so, ko me aka zo ma da matsala a kai, ka ɗauki abin da ka ga dama ka ba da, da izinin Allah, Allah ya sa ya dasa a ciki abin nan ya aiki. Ana karanta ijaja'a kafa 100 ba ɗaya daidai kullum, a karanta a tofa a cikin ruwa har sai an yi kwana 16 ana yi. A riƙa ɗaukar ruwan nan ana wanka. Albarkacin Annabi Muhammadu, in Allah ya yarda, da izinin Allah za ka samu mustajaba na yankan shakku a jikinka. Duk abin da ka ba da, in Allah ya yarda, bai jahi Annabi Muhammadu, wannan abin Allah zai sa a yardarsa a cikinsa. In Allah ya yarda, in za ka ba da abu za ka ga yayi. Kuma in ga gwada abu kai ma zai ma, amma da izinin Allah. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. In kun ji daɗi, ku yi ma al'umman manzon Allah sharing. Bana da buƙatar ko naira ku. Abin da nake so, ka yi sharing dan al'umman manzon Allah ta ƙaru, kuma kaman addu'a. Albarka Annabi, in dai wannan ne matsalarka, da izinin Allah sai ka riƙa ma halifa addu'a. Kowaye kai, in malami ne kai ka ɗauka ka jaraba, an almajiri ne kai dan uwana ka ɗauka ka jaraba, in kolo ne kai ko gardi ko titibiri ka ɗauka ka gwada. Albarka Annabi sai kama halifa addu'a. Akan kowace sana'a kake kuma zaka ɗauka ka jaraba, ana samun buɗi sosai. Sirrin jaja sirri ne wanda yake saukar da afuwa da sauƙi, albarkacin Annabi Muhammadu. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, masoya manzon Allah. Allah ya bar mu da Annabi.